Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda za mu soma da fadar shugaban kasa, inda ranar yau ɗin nan shugaban kasan, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, ya gana da tawagar ministocin sadarwa na ƙasashe mambobin ƙungiyar AES waɗanda suka je domin kai ma shugaban ƙasar ziyarar ban girma. Su dai waɗannan ministoci sun zo nan birnin Yamai ne domin halartar makon da hukumomin ƙasar nan suka ware domin bunƙasa magana hikimomin sadarwa irin na zamani, Semaine du Numérique a taƙaice. Saboda haka sun yi amfani da wannan dama domin tattaunawa da shugaban ƙasan akan irin yadda yake kallon gudunmuwar da hikimomin sadarwa irin na zamani ke iya badawa wajen ci gaban ƙasashen mu, musamman ƙasashen yankin Sahel. Wannan dai ta kasance wata dama ga waɗannan ministocin su saurari jawabai ko kuma shawarwari daga shugaban ƙasan, ya aza su akan kyakkyawar alƙiblar da ka iya taimakawa wajen gudanar da ayyukan nasu. A wani ɓangare kuma, duk da a fadar shugaban kasan, shugaban kasan ya gana da wata tawaga ta ƙasar Shin da ita ma ta zo nan birnin Yamai domin halartar makon da aka ware domin bunƙasa maganar hikimomin sadarwa irin na zamani. Tawagar ta ƙasar Shin ita ma ta je tattauna da shugaban ƙasar ne akan irin yadda su suke kallon ire-iren abubuwan da ya kamata a ce an ba ƙarfi ta yadda magana hikimomin sadarwa irin na zamani za su kama hanya yadda ya kamata a cikin ƙasar nan da ma sauran ƙasashen yankin Sahel da na Afirka baki ɗaya. Daga nasu ɓangare, Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan, Ali Muhammad Lamine Zeine na ci gaba da ziyarar aikin da ya kai a birnin Washington na ƙasar Amurka. A baya-bayan nan ya gana da jami'an Bankin Duniya waɗanda ya tattauna da su akan hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma Bankin Duniya. Musamman sun tattauna ne akan ire-iren manufofi ko kuma gundarin ayyukan da ƙasar ta Nijar ke buƙatar Bankin Duniya ta yi mata. Saboda haka jami'in Bankin Duniya ya bayyana cewa ya saurari Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine game da shawarwarinsa akan yadda Nijar ɗin ke son hulɗarta ta kasance nan gaba da ita Bankin Duniya. Haka zalika ya bayyana cewa shugaban gwamnatin ƙasar nan ya tattaura da sauran wakilan abokan arziki masu hannu da shuni, musamman hukumomin kuɗi na duniya da ke da cibiyarsu a birnin Washington. A taƙaice dai, wannan tattaunawa da Prime Minister ya yi da su, ya yi ta ne domin su san irin maye-mayen manufofin da gwamnatin Nijar ke da su, sannan kuma da irin yadda suke son waɗannan manufofin su kasance, kana da irin tallafin da ake buƙata su waɗannan hukumomin kuɗin su taimaka ma ƙasar Nijar da shi, musamman a wannan lokaci da muke fuskantar ƙalubalai iri-iri ta fuska ci gaba mai ɗorewa. To, kamar yadda na soma yin bayani, a ranar yau ne aka kaddamar da makon da hukumomin ƙasar nan suka ware domin hikimomin sadarwa irin na zamani. Ministan ƙasa, ministan da ke kula da harkokin tsaron ƙasa da ke riƙe da mukamin prime minister a halin yanzu, Salifou Mody, shine ya jagoranci waɗannan bukukuwa. Ya yi amfani da wannan dama domin yin bayani dangane da ire-iren manufofin da gwamnatin Nijar ke da su game da wannan aiki na inganta ko kuma bunƙasa hikimomin sadarwa irin na zamani. To, ko menene dalili ko makasudin ware wannan mako? Abokan aikinmu sun tattauna da sakatare janar na hukumar kula da inganta watsa shirye-shiryen rediyo da talabijin ta ƙasa TDN, Muhammad Mansur Lawali, domin jin ƙarin bayani.
Wannan rana, ko in ce wagga semaine da ake yi, sati ne na husa'a na'ura ta zamani, ci gaba na zamani. Makasudin wannan sati shine a ga yaya ne za a yi na'ura wadda ta ainihi da ake yi, yaya ne ci gabanta yake faruwa. Kamar yanzu ka ɗauka munan ɓangaren mu na TDN, ana ba da signal ne na télé wanda ainihi da daga analogique ne aka fara, aka zo numérique. Kenan yanayin image ya sake, yanayin da ake kallon télé yana hita da kyau da kyau, son magana tana hita da kyau da kyau, kuma da hoto yana hita da kyau da kyau. Kenan tana yiwa nan gaba kuma a samu wani ci gaba wanda ya haka.
Da haka kuke ganin kowa ya zo nan yana baje kolin husa'a shi, ana ganin daga wani mataki zuwa wani mataki. Kenan insha Allahu muna tunanin Allah yarda husa'a kullum tana ƙara ci gaba. Kenan ingancin hoto, ingancin da ake samu na abin da ya shahi signal ko ina yana ƙara faɗaɗuwa. Muna ganin Allah da abin da ya shahi watsar da labarai, ba da labarai, lalle abin za a samu ci gaba sosai in Allah yarda. Mutane insha Allah suna samun wannan amfani saboda kamar kuka ɗauka réseau mu yana ƙara faɗaɗuwa. Kenan gwamnati tana ƙara sa kuɗi, tana ƙara tallafa bisa wannan, dan saboda menene? Wanda yake ƙauye, wanda yake nesa ya samu labarin da na birni yake samu. Kenan shi za ya sa duka bayanan da gwamnati take badawa na ci gaba, na faɗakarwa da ake yi, ya zamanto ɗan ƙasa ya same shi a lokaci. Yanda na birni ke da labari, haka shi ma na daji yake da labari.
A can jihar Damagaram kuma, hukumomin jihar na ci gaba da karɓar taimako, ko in ce gudunmuwa, daga wajen wasu 'yan asalin jihar ta Damagaram da suka amince su ba da taimakon nasu don a saka shi a cikin asusun nan na ceton ƙasa da hukumomin koli na ƙasar nan suka girka domin taimakawa ga samun kuɗaɗen gudanar da waɗansu ayyuka na ci gaban ƙasa. Domin ƙarin bayani, ga rahoton da wakilanmu suka aiko mana daga can birnin na Damagaram.
Tsabar kuɗi jika 342 ne ɗaliban jami'ar Damagaram André Salifou suka miƙa gudunmuwarsu ga gidauniyar ceton ƙasa da ake ce ma Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Sabgar ta fara da taken ƙasa, sai jawabai suka biyo baya. Da farko jawabi na wakilin jagoran shugaban jami'ar Damagaram André Salifou, Profesa Harisu Adamu, ya fara da kai godiya ga ɗaliban dangance da wannan ƙoƙari. Ya kuma yi amfani da wannan dama don bayyana matsayin matasa a cikin ayyukan gina ƙasa. Da suna mai alfarma mai martaba Sultan na Damagaram, Abdullahi Abba Galadima, ya yaba kyakkyawar hulɗa da ke gudana tsakanin masarautar Damagaram da kuma ɗaliban André Salifou. Sannan kuma a matsayin shi na matashi, ya yi fatan ɗorewar wannan fusa'a ta gari ta waɗannan matasa wanda a gobe za su jagoranci wannan ƙasa. Da sunan ɗalibai na jami'ar Damagaram, magatakarda na ƙungiyar ƙwadago ta ɗaliban jami'ar Damagaram, Idrisa Muhammad, ga abin da yake cewa game da wannan gudunmuwa.
Nijar ta shiga cikin hali shekarun baya in kuka diba. To yau Allah da ikon shi Allah ya kawo mana wanda suke da kishin ƙasa. Ya kamata mu ma mu ba da gudunmawa mu. Ɗalibi na jami'ar Damagaram ya ce eh, shi ma wannan tahiya ba an bar shi a baya ba. Shi yasa muka tattara 'yan kuɗi kusan jika 342 muka ce za mu ba gwamnati. Ita gwamnati ba ka iya ba ta kuɗi, amma dai gudunmawa ce.
A lokacin da yake karɓar wannan gudunmuwa, wakilin gwamnan Damagaram Abdulrahman Ali na mai cewa.
Wannan abu ne wanda magabata suna goyon baya, suna jinjina mu, kuma muna fatan wannan zai zama karatu ga wasu don su bi sahun su wannan étudiant abin da suka yi.
Mu bayyana muku da cewa a gurin wannan sabga an samu halartar magabata na bariki da na gargajiya, malaman jami'ar Damagaram da ɗalibai. Da fatan sauran ɗaliban za su yi koyi da ɗaliban jami'ar Damagaram don gina wannan ƙasa.
Yanzu kuma mu karkare shirin da wannan raskunan da jami'an tsaro ke yi lokaci zuwa lokaci dangane da ayyukan da suke yi wajen yaƙi da ta'addanci don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. To kuwa baya-bayan nan dai jami'an tsaron sun gudanar da aikin nasu ba dare ba rana, inda kuma suka ci nasarori daga wannan wuri zuwa wancan. To game da raskunan ayyukan da sojojin na mazajen daga suka gudanar daga ranar 14 zuwa ranar 17 ga watan Afrilu nan da muke ciki, mu soma da rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukanta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma, inda a ranar Litinin 15 ga watan Afrilu wasu sojojinta da ke aiki bisa hanyar Tiyawa zuwa Fariye mota su ta fada bisa wani bom da abokan gaba suka dana. A jimilci dai mutane shidda suka rasa rayukansu, daga ciki jami'an tsaro guda huɗu, sannan da wasu farar hula biyu. Su mutanen farar hula musamman sojojin sun kamo su ne lokacin da suke safarar miyagun ƙwayoyi tsakanin su. Haka zalika akwai waɗansu mutane huɗu da suka samu raunuka.
Sakamakon wannan al'amari dai, hukumomin koli na ƙasar nan na isar da gaiso su ta ta'aziyya zuwa ga iyalai, 'yan uwa da aminan arzikin mamatan, sannan kuma suna fatan waɗanda suka samu raunuka Allah ya koro musu sauƙi. A daidai wannan lokacin, cikin yankin Wanzarbe, wasu sojojin da ke gudanar da aikinsu sun gano wani bom da aka dana amma bai da tashi ba. Haka zalika, a ranar ta Litinin 15 ga watan na Afrilu, kimanin ƙarfe 8 na dare, wasu 'yan ta'adda sun kai hari a garin Jibolo mai tazarar kilomita 24 arewacin Tera, sun kashe farar hula kimanin 10, wanda hakan ya kai sojojin ƙara yin kira ga jama'a farar hula cewa da zaran sun ji wani abu ko sun ga wata alama wadda ba su yarda ita ba, to su sanar da jami'an tsaro tun da wuri domin a ɗau matakan gaggawa. Har ila yau, hukumomin na sake nuna alhininsu zuwa ga iyalai, 'yan uwa da amanan arzikin waɗannan wannan lamari ya shafa. Sannan kuma suna tabbatar da cewa an ɗau dukkan matakan da suka dace domin ganin cewa jama'a farar hula sun yi kai kawansu lami lafiya a cikin yankin. Sannan dangane da ƙawancen ƙasashen yankin Sahel na IOS, mu sanar da ku cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar tare da haɗin gwiwar takwarorinsu na ƙasar Burkina Faso sun yi ma wani tarin motocin dakon kaya shaƙe da kayayyakin abinci da sauran kayayyakin masarufi rakiya har zuwa Kancari domin a raya mutanen wannan yanki. Aikin da an yi shi lami lafiya, kuma ana fatan za a ci gaba da gudanar da shi domin amfanin al'ummominmu gaba ɗaya, musamman mazauna yankunan bakin iyaka. A cikin jihar Tilaberi, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta, cikin daren Lahadi 14 ga wannan watan na Afrilu zuwa safiyar Litinin 15 ga watan na Afrilu, wasu sojojin da ke sintiri sun kama wani ɗan bindiga da ake zargi da satar dabbobi, kuma an kama shi ne a garin Duku Jinde. Haka zalika, sojojin sun kashe wasu 'yan ta'adda biyu a garin Dare Beri Wansa Fake. A cikin jihar Dosso, inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta, a farkon mako wasu sojojin na haɗin gwiwa da ke sintiri a cikin gunduma Boboye sun kama wani tarin miyagun ƙwayoyi. To lokacin da waɗanda ke safar waɗannan miyagun ƙwayoyin ne suka ji sammacin isowar jami'an tsaro, sai suka gudu suka bar waɗannan kayayyakin, musamman a yankin Rozi da ke cikin ƙaramar hukumar Fabigi. Miyagun ƙwayoyin sun hada da ƙululla ko ƙumusa 267 na tabar wiwi da naɗi bakwai na tabar wiwi da miyagun ƙwayoyi 21,536 na Tafra King, diazepam da kuma Exol. Duk da daidai wannan lokaci, wasu sojojin da ke sintiri a yankin Jinju sun ci karo da wasu kayayyaki da aka hito da su daga Najeriya domin kaima 'yan ta'adda su. Waɗannan kayayyakin sun hada da moto biyu sabi full da tayoyi biyar su ma sabi full, haka zalika da chambre à air 25 sabi full. Sai dai sojojin ba su yi nasarar kama waɗanda ke ɗauke da waɗannan kayayyakin ba, amma tarin kayayyakin gaba ɗaya an miƙa shi ga hukumomi. A cikin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta, a cikin wannan mako sojojin sun kama miyagun mutane masu ɗimbin yawa. Ta haka ne a jimirce aka kama mutum 11, biyar a garin Dawa, uku a Sangerawa, sannan uku kuma a garin Basira. Kana har ila yau sojojin sun kama bido 140 'yan litar 25 biyar kowanne, kimanin litar 3,500 kenan na isansi, waɗanda ake jin ba shakka za a kai ma 'yan bindiga shine waɗanda ke gudanar da ayyukansu a cikin yankin. Haka zalika wata mota ita ma an kama ta. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, bayan wani fashi da makami da 'yan bindiga suka yi inda suka saci dabbobi a wata rugga da ke arewacin garin Cerasa, sojojin na mazajen daga sun bi sawu inda suka fatattaki wanda ya wannan sata, sannan suka karɓo wata bindiga a kakaran set da sharjar ɗinta cike da harsasai daga hannunsa. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, an ci gaba da samun 'yan ƙungiyar Boko Haram da ke yin saranda, ma'ana suna miƙa wuya ga hukumomin yankin. Ta haka ne a ranar 15 ga watan Afrilu nan da muke ciki a Tumur, wasu samari biyu 'yan ƙungiyar ta Boko Haram da wata yarinya dukkansu sun miƙa wuya. Shi dai wannan saranda da 'yan ƙungiyar ta Boko Haram ke yi ya kamata ya ja hankalin saura su masu amince su ba da haɗin kai ga zama lafiya da kwanciyar hankali. A ranar Talata 16 ga wannan watan na Afrilu, lokacin da suke gudanar da sintirinsu na yau da kullum, wasu sojojin sun kama wasu mutum biyu a Diffa waɗanda ake zargin suna kai ma 'yan ƙungiyar Boko Haram kayayyakin masarufi ne. Mutanen an same su da kuɗi naira 650,000, kuɗin da ake jin za a sai ma 'yan ƙungiyar ta Boko Haram kayayyakin abinci ne da sauran kayayyakin masarufi. A wani ɓangare kuma, sojojin na mazajen daga sun gudanar da kame-kamen wasu miyagun mutane daga wannan wuri zuwa wancan. Ta haka ne daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa ranar 31 ga watan Maris na shekara ta 2024, sojojin sun kama mutum 773, daga cikinsu akwai 78 'yan wasu ƙasashe na waje.
Waɗanda dukkansu aka kama kuma ake tsare da su a hukumar yaƙi da ta'addanci da sauran miyagun ayyukan asha da ake aikatawa akan iyakoki. Dukkan mutanen 773 dai tuni aka yi musu takardu kuma aka tura su a ofishin babban alkali mai gabatar da ƙara, wato parquet. Sannan dangane da sa idon da sojojin yaƙin sama ke yi domin ganin abin da ke zuwa yana zauwa a cikin ƙasar nan, sanar da ku cewa a ranar 16 ga wannan watan na Afrilu sojojin namu na yaƙin sama sun hango wani kai kawo na 'yan ta'adda a garuruwan Etambo da kuma Celoleda. To ba shakka lokacin da sojojin yaƙin saman suka duba, suka tantance, suka tabbatar, sun buga da farko inda suka kashe 'yan ta'adda kimanin 10, sannan suka lalata moto biyar a yankin da rundunar Shara ke gudanar da ayyukanta cikin jihar Tawa kenan. Daga bisani kuma yankin da rundunar Niyya ke gudanar da ayyukanta, sojojin yaƙin saman sun sake bugawa inda suka lalata wata mota ta abokan gaba. Kana kuma aka ji karar wani abu da ya kwashe, ya Allah mai ne da aka girke. Saboda haka ya ku 'yan ƙasa, jami'an tsaron na sake jaddada yin kira gare ku, ku ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labarin duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba. Domin haka ɗin an ware muku lamba da kuke iya kira kyauta domin ba da labarin. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. Idan kun yi haka to kun taimaka wajen samar da ko kuma ƙarfafa zama lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. To masu kallon sauraron mu, da waɗannan bayanan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da zaran kun tarbe mu, to Abdurrahman Malam Sidi zai kasance tare da ku domin gabatar muku da wani sabon shirin. Mu huta lafiya.